Ƙara mai da himma ga abin da ke faruwa, akwai buƙatar security ƙwarai yanzu. Da kuma ƙarin rashin security ɗin nan duk mu ne masu sace-sacen mutane. Yanzu babban abin da aka yi sata mutane. Me yasa ake sata mutane? Kuɗi ake nema. Wahalar duk da akwai ta sata. Wahala ce, sai ka yi aiki, sai ka yi menene, sai ka nan ka saci mutane, kana zaune ka ɓoye, kana nema a baka kuɗi. In an samu a baka, ba basuwa ba, kana nan cikin baƙin ciki. Su ko wanda ka kai ma suna nan cikin baƙin ciki. Duk Allah ya yi mu. Don haka mu tashi tsaye, mu kula da gidajenmu, mu kula da 'ya'yanmu har dai ƙanana. Mu bar sakinsu babu kariya. Allah ya tsare. Amma lallai akwai buƙatar security ƙwarai. To, ko da yake akwai masu aikin security, to mu kuma mu ƙara security da kanmu. Mu koma ga Allah mu yi ta roƙon shi. Waɗannan da suke ɓarna ɗin, Allah ya shiryar da su in suna shiryuwa. In ba su shiryuwa, Allah ya raba mu da su. Shi ne kullum dai abin da za mu ce, Allah ya sauka. Amma lallai akwai buƙatar sha'anin security ƙwarai da gaske. Da mu fara da gidajenmu da iyalinmu, don duk mu ne.
Amin, Sarkin Gobir.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, liman mai nasara.
A ɗan Galadima Magaji sun iso. To dama mun tambaya ko akwai magana, ba wata magana. Shi ne ina magana batun security, ita a babban magana. Mu tashi mu kula da gidajenmu da wurin ayyukanmu, mu tuna mu yi ma kanmu security. To sannan mu fara tunanin can waje ɗin me yake faruwa. Gidanka na nan sake, baka san mai shigowa ba, baka san mai hita ba. To daga nan ‘ya'yanka suna nan ka saki, wasu na talla. Yanzu su aka sata, a nemi kuɗin. To ina kuɗin? Don haka mu kula da kanmu da security na kanmu tukuna, sannan mu fara tunanin na waje. Menene ya ɓata security? Mu ne, ɗiyanmu ne, ‘yan uwanmu ne suka neman kuɗi ta waɗannan hanyoyi. Me yasa suka yi haka nan? Ba su da tarbiyya, ko kuma ba su da ma ilimi, ba su da imani, su kashe, su tafi su samu kuɗi. To da abu ya zo haka, ya za a samu security, ya za a samu kwanciyar hankali? Ba 'yan wata ƙasa ba. Ma'aikata kuma waɗanda aka sa su kula, babu, babu. Allah shi mana magani. Waɗannan da aka sa kuma batun punishment, a yi punishment, babu punishment, babu security. Mutum ya yi laifi, an kama shi, an saki, ba a yi ba. Mutum ya kashe mutane, masu shari'a sun ce a kashe, an bari, ba a yi ba. Don haka Allah ya sauka. Don haka kowa ya mai da ƙoƙari, da manya da ƙanana, don muna da laifi, don mun zama sakaci. Don haka kowa ya tashi tsaye. Amma muna nan kwance muna kuka, hawaye sai a share shi kenan. To me ya faru? Ya gidanka yake? Suwa ka zuwa? Me suka yi? Ya ɗiyanka? Me suka samu? Ta yaya? Ba mu damu ba. Kila satuwa suka yi, kila ƙwatuwa suka yi. Ba ku damu ba. A amsa ka ji daɗi, ka ci haram. Allah shi mana magani. Shi ne kuma ɗaya maganar mu batun security da kuma mu fara security na kanmu da kanmu da kuma 'ya'yan da Allah ya ba mu. To sannan idanunmu su yi waje mu duba mu gani.
Suwa suka shigo wa gidanka? Yaya ɗiyan naka masu aiki suna zuwa ko sun bari? Su kansu yaya suke masu aiki ɗin? Waɗanda aka sa aiki na security ɗin na ofis ne, suna yi tsakani da Allah yadda ya kamata? To shine babban magana. To an koma ga Allah ana bauta mishi, shi ma an yi sakaci. Ba a damu da sallar ba, ba a damu da karatun ba. To ya muka zama haka? Muna zaton mu zauna lahiya, muna son mu samu zaman lahiya, amma ba ruwanmu da bauta ma Allah, ba ruwanmu da kula da kanmu. To sakacin ya yawa daga sama har ƙasa. Allah ya sauƙa mana.
Amin, sarkin Gwandu. Amin.
To wannan shine dai ɗan abin da muka hange, shine da masu aikin da marasa aikin. Yaya ake? A'a, mai aiki bai damu ba, da ma'aikacin da menene. Wannan da bai da aikin komai ba ka damu in ya shigo gidanka ba, me ya kawo shi? Kila ya duba ya gani, wace kusurwa zai shigo. To Allah shi mana jagora.
Amin.
Kuma shugabanni a gaya ma mutane su tashi tsaye da kansu, amma a koma ga Allah, a bauta mishi, a bar ɓanna. Ɓanna ta yi yawa, rashin security zai yi yawa. Ba a koma ga Allah ba, to a ga fushinsa. Allah shi muna magani.
Amin.
Mun gode, Allah ya ba mu idi lafiya.
Amin, mai yadda Allah.
Yau Juma'a an tai masallatai a yi ta yi, a yi ta addu'a.
Amin, mai
An komo gida a yi ta yi. Mu koma gare shi mu yi ta kai kukanmu. Amma fa mu yi ta istighfari.
Amin.
Mu yi ta kuka wurin shi. Mu bar kuka ga masu nuna sata, mu yi kuka wurin Ubangiji.